Shi nake aiwatarwa. Ai kaga mun daina maganar gobe za a yi zaɓe ko yaushe wani jagora zai ko waye waye zai, an daina wannan Alhaji. A taimaki jama'a aiki, yaya za a yi a ba da sana'a gwamnatin Ganduje, yaya za a taimaka mutane gwamnatin Ganduje. An daina magana tsayawa a saurari masu hasada, an daina sauraron masu bakin ciki, an daina sauraron masu ƙyashi. Alhaji, magana ake a taimakawa al'umma, hasada ta kashe su. Suna tsaye ka riƙa ganin mutum watan ciwo ina kama shi, in ya je asibiti babu magani. Hasada bala'i, Allah ka cire mana hasada. Burin mu Ganduje taimaka al'umma. Allah ne ya baka, shi zai sauke ka. Allah ne ya baka, shi zai ƙara ma. Mun yarda da wannan, ba mu hana wani ya nema ba, a fito a nema, amma dai mu gwamna ya wuce ya ci gaba da wata shekara hudun ya gama, domin al'umma su amfana da irin wannan al'amura da aka fito da su. Shine a gaban mu.
Mun ji 'yan jam'iyyar suna ta koke-koke cewar sun gamsu da matsayin da mai girma gwamna ya ɗauka cewar a ba su dama su yi aiki, amma suna jan kunne ga waɗansu waɗanda ake ganin ko dai dalilin ƙyashi ko wani dalili makamancin irin haka. Ina kalamanka ga waɗannan zaɓen shugabanni ta yadda za su ba da gudunmuwar da ake buƙata da shi mai girma gwamna?
Kalamai na yi lokacin da aka rantsar da su satin da ya gabata cewar Allah ya zaɓe su, kuma mai girma gwamna su saka masa duk gudunmuwa da duk yadda za a yi a gama lafiya da dukkanin jami'an tsaro da kowa mai ruwa da tsaki an yi nasu, su kuma su je su taimaka al'umma, su kawo aikace-aikace da wanda zai taɓa rayuwar al'umma, su je su tuntuɓi mutanensu me suke so. Wani ruwa yake so, wani aikin hanya yake so, wani ma ba wani abu yake so ba, so yake yi. Akwai tsari da muka yi lokacin ina shugaban karamar hukuma, wani ƙaba yake da ita, ka je ka cire masa 5,000 ce operation ko 10,000, ka tara list ɗinsu ka ba su gudunmuwa a je a cire a karamar hukuma. Wani gobara aka yi masa yake so a taimaka masa ya gyara danninsa na kara, ya gyara yar gurin yar bukarsa domin inda zai je ya ci gaba da rayuwar da Allah ya tsara masa. Alhaji, wannan shine abin da yake a karamar hukuma. Na yi ciyaman, na san irin waɗannan matsaloli, irin waɗannan matsalolin ake so a zo a baza a ƙauye, a taimaka mutanen ƙauye, shi suke so. Ko a baya kuma na faɗa, na ce mutumin ƙauye baya buƙatar 5 kilomita. Wannan kuɗin ɗauko shi ka kawo shi ƙaramar hukuma. Wani tuƙa guga yake so, bohol guda ɗaya yar 750,000, buga ma ita, wannan ƙauyen ita suke da buƙata. Wayansu kuma so suke a jawo musu pole, ga ƙauyen Rana can, nan kuma dugabau ne, suna son wuta, sai a jawo ta da 'yan falafalai a haɗa a jona musu ga haske. Wayansu kuma so suke a yi musu ɗan asibitin nan na shaka tafi, wanda 'yan likitoci za su riƙa zuwa su ba da magani da dare su tafi. Wayansu kuma so suke a ɗaga darajar asibitinsu. Wasu so suke a gyara musu masallaci hamsa salawati, wasu so suke a yi musu masallacin juma'a. Alhaji, ga ayyuka nan birjik. Mun tsaya mun yi karamar hukuma shekara 4, mun san meye matsalar karamar hukuma, mun san yadda take. Wa'yansu ma'aikatan aikin gayya ne, sun zo sun yi aiki, sun gyara hanya, suna buƙatar a sai musu cebura da manjagara su ci gaba da taimakawa ayyuka na kansu da kansu. Alhaji, ga abubuwa nan bijik a karamar hukuma. Idan mai girma gwamna ya ba da dama, irin waɗannan abubuwan za a ɗauko domin kuma zo su taimaka al'ummar su, su taimaki kansu da kansu, kuma in zaɓe ya zo a ci zaɓe.
Amma ina batun da ake tunanin kamar wasu al'umma za su iya kawo na ƙasa da irin wannan aikace-aikace, baka fargaba inda ake aiki fara a baya aka ce ko da gwamnati ta ba da aiki akan samu masu zuwa su ɓata aiki?
Wannan ba rashin wayar da kai ne. Yanzu mun yi nasara. Da idan aka yi zaɓe, Alhaji, sare-sare ake ana dukan mutane. Yanzu ko magana ce kawai aka yaɗa labarai, an zalunce mu, ba a yi kaza ba, a harba wani abu ta intanet a ce ba a yi kaza ba, an yi kaza, a yi duk abin da za a yi na shari. Ita kenan, bayan kwana 3, 4, 5 ya wuce, sai wani sabon labarin. Alhaji, wannan magana ta wuce, magana ake ta aiki, magana Ganduje Buhari sun gama, sun taimaki al'umma. 2019 a taimaka musu su ma a zaɓe su ci zaɓe, ita ake magana rana, an shige wannan layi. Ci gaba da wani abu.
Abin amma a kwamishina, duka aikace-aikacen nan yi za a yi domin nemo nasarar zaɓen nan a kakar zaɓen ta kama, kamar da muka jiyo ka kana faɗa cewar 'yan kwangila su yi aiki. Wancan aiki da ka je ka gano, za mu iya sanin matakin da ake kai yanzu? Misali, an cika maka so nawa? Gashi ka ɗebi watanni 3.
Ai na faɗa akwai inda na je na tarar da kashi 80, akwai inda na tarar da kashi 60, akwai kashi 20.
Kuma na ba da umarni, kuma sun tabbatar a cikin wata 2 za su gama, shine mafi karanci. Kuma ina gaya maka, zan ta tafiya duk sati sai na je na duba, sai na tabbatar da cewar an je an kammala wannan aiki. Wannan dama tsari na ne, tun duk wanda ya sanni ko a baya, idan an bani dama to sai na tabbatar da cewar abin da aka ce a yi an yi an gama, domin a samu nasara, al'umma su amfana, mai girma gwamna ya ji daɗi ya kawo wannan abin, a ci gaba da addu'a, kuma a saka masa, dangwala masa kuri'a, ya ci gaba, ya bujiro masa sabon aiki.
Wancan da ya aiki kashi 80, kaso nawa ne kuɗinsa? An gama wannan matsayin ko kuwa?
Wannan kuma ai wannan ba abin da zaka zo ka faɗa a rediyo ba ne, Alhaji. An gama, an faɗa, an ce ga abin da aka yi, kuma za a gama sauran. Alhaji, ka ci gaba da wata tambaya in kana so ka yi.
A a a Shi ɗan kwangila yana so ya ji ai ya muke ciki tashi kuɗi.
An gama da wannan. Ai ba ita yan jarida suke nema su ji ba, ba ita al'umma suke nema su ji ba. Ai ba zancen ɗan kwangila ba ne, magana ake mai girma gwamna ne ya kawo tsari da ba a taɓa yin sa ba. Reka kamfani ce tun lokacin Turawa, su suke yin dam, su suka yi dam ɗin Challawa, su suka yi kafin Ciri, duk waɗannan su suke gine-gine. Ba a san wani guri da yake aikin gini ba na gine-gine na dama-damai da sauran gine-gine, Alhaji, sai Reka. Tun muna yara muka san me Reka. Tafiya ta tafiya aka daina amfani da wannan kamfani na Reka, ya zama bayan ma kamfanin yana riƙe kansa, ina kawo maƙudan riba, ya sai gurare da masu yawa, yana aikin ruwa da sauran al'amura. A ƙarshe in kana aiki a Reka, idan ni ina aiki a ma'aikatar a yaɗa labarai, kuɗin da nake ɗauka kai ba za ka ɗauka ba saboda allowance. Kwana ake ana aiki 24 hours, saboda kamfani ne na gwamnati mai zaman kansa mai aiki, kamar inda NECO ta yi, shi ma kamfanin gwamnati ne. Alhaji, zo ila ya zama cewar kamfanin nan yanzu ma ya kasa riƙe kansa, albashi ma baya iya yi. Mai girma Gwamna Ganduje ya ce to ya za a yi? Aka ce to tun da haka ne, gwamnati ta ba gwamnati kwangila daren lebo. Na farko, kamfani ya riba da ya samu ya riƙe ma'aikata. Na biyu, mashinan da ake da su a taho da su a ci gaba da yin aikace-aikace, a tafi ma wata jihar da wata ƙaramar hukuma a nemo aiki. Kamfani ibin ƙasa a ci gaba da taimaka gwamnati ma da wani abu. Alhaji, wannan shine tsarin da aka watsar, mai girma gwamna ya dawo da shi. Ana magana ga sha sun yi nisa sun gama wannan, za su tunkari wata, kana zancen mai aiki. Ka zo mu zagaya tare da kai, sai ka ɗauko rahoto, gani ya kori ji.
Wannan batu wani batu ne wanda watakila mai sauraro ce eh to tabbas gwamnati ko kuma shi kansa mai girma gwamna ya yi ƙoƙari gurin farfaɗo da waɗannan kamfanoni. Su nawa ne?
Kamfanin KNUPDA yana ciki, yana yin aikin hanya biyu, ya gama ɗaya, ɗayan ma ya kusa gamawa, kuma sun yi alkawari a wata 2 za su gama. Kamfanin Karma, wanda a ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka yake, shi ma ya kusa gama ɗaya, ɗaya kuma da saura, shi ma ya alkawari daga nan zuwa wata 2 3 an gama, za kuma a bijiro musu da sauran wayansu aikin hanya su ci gaba. Wannan ita ta sa wayannan kamfanoni na World Bank a ko kuma hukumar World Bank ta duniya ta shigo, ita kuma 'yan kwangila za a baza a ba mutane wanda za ka je ka bi ƙa'idojinsu, in ka yi nasara ka ci a baka, sai ka ci gaba da yin wannan aiki. Mu dai al'ummarmu su amfana. Wannan kuma aiki ne wanda Allah ne kaɗai isan irin ƙaramar hukumar da za ta samu, domin kilomita 500 kana magana hanya ce mai tsawon daga nan ka shige ma Abuja. Kaga idan ka gutsutsura ta a lokacin gama 44, wata ma sai ta samu hanya biyar ko shida. Saboda haka Alhaji, aiki aka bujiro da shi na taimaka al'umma, shi za a yi, shi za mu zuba ido, shi za mu yi talla. Maganan mu shine ya za a ci gaba da taimakawa al'umma. Babu wanda zai kautar da mu daga layin ci gaba da taimakawa mutane. Zaɓe muna jira daga nan zuwan watan 4 5 a gama zaɓe a jam'iyyar APC, da kuma kwamitin da aka kafa na tattaunawa na sulhu, a game ya cimma. Daga nan idan an gama, ka san ma da wa za ka yi karo, ka san ma waye naka, ka san wanda ya fita, ka san wanda ya shigo. To daga nan sai a fito da tsari sabo fil. Wannan shine a gabanmu, Alhaji. Dama mu tsarin mu kenan.
A hukumance
Abin da yasa mun shigo abu ne a gaba ana magana siyasa, amma yanzu an dawo an shigo cikin gwamnati, magana ake a fitowa da mutane aiki wanda al'umma za su amfana. Su suka zaɓi gwamnati, tasu ce. Ko kana da jan kai, ko kana da koriyar hula, ko kana da farar hula, za a je garinku a yi maka aiki ka amfana. Ko kana da jan kai, ko kana da farar hula, ko kana da koriya, za a je a baka ruwa, a baka wuta, a baka empowerment, a taimaka al'umma.
Kana so baka so, hasada ce, bakin ciki ne, ya za kai a yi aiki a taimaka maka. Allah ya taimaki gwamnati da gwamnan Kano.
A hukumance kuma aikatance, watakila za a iya hangen cewar gwamnati ta yi abin da ya dace gurin farfaɗo da wancan kamfanoni, kuma hakan kuma watakila ka iya yin karo kuma ga yunƙurinku na korar fatara tsakanin al'umma, musamman masu ƙananan 'yan kwangila irin waɗanda suke amfana a hukumar su ma a arziki yake tsakanin al'umma.
Wannan shine. Ai wannan duk inda aka ce da kai kuɗi ya fita, ko da da kamfani da aka haɓaka shi na gwamnati, Alhaji zai je ya siyo siminti, na simintin ne sai ya tafi gurin wanda yake kwangila, ya wanda yake sai da siminti, mai siminti ya samu. Idan ka tafi garin malam za ka haƙa kwalabati, ɗan garin ake ɗiba. Dan jama zai na tambaya na ce kai wa'annan yan ina ne? Suka ce duk yan ƙauyen ne. Na ce alhamdulillah, amma dai akwai wanda za ka ɗebo wanda suke injiniyoyi ne professional, wanda ba lalle abin da wa'annan ƙauyen suka iya ba, amma ƙananan ayyuka ka ɗebo rekan ma idan ce ta gudanar al'umma za su amfana. Wannan ko bata hana mai girma gwamna yana ba da ayyuka a ma'aikatan ayyuka ga sunan fululu, ma'aikatan lafiya ga sunan fululu, duk inda ka je ma'aikata ana bayarwa. Alhaji, wannan ɗan ɓangare ɗaya kawai muke gaya maka a ɗauka a inganta, saura kuma bata hana a bayar ba. Yanzu kuma ya faɗa da kansa zai ba da kuɗaɗe ga ƙananan hukumomi, ƙananan 'yan kwangila za su yi ga ƙananan hukumomi su taho jiha, Alhaji, su rayu. Wannan ita ta damu mutanen da suke bakin ciki da ƙyashi. Ganduje ya danno aiki kawai za a yi, shi yasa hasada yanzu ta ƙare. Magana muke kawai ya za a taimaki al'umma, komai i fito Alhaji. Dama ga kuɗaɗe nan an fara, man fetur ya fara yunkuri, ya fara ɗagawa, maganar babu ta ƙare. Duk inda ka je a fara wace wace daga nan zuwa watan 4, 5, 6, Alhaji, daga nan daga an zo zaɓe sai ka jini ya hau ga wanda ba zai nasara ba, ya faɗi yif, an bayyana ka ci zaɓe, Buhari ya dawo, Ganduje ya komo, sai kuma ya koma ya ci gaba da abin da zai yi. Mu dama da Allah muka dogara kuma za mu ci zaɓe, kuma ba abin da zai ɓata mana rai. Duk abin da za a faɗa a faɗa, mun gama, yanzu magana aiki ce a gabanmu. Siyasar kuma ran da ka zo ka san da wanda za ka yi rigima, domin mu yanzu muna da jam'iyya, wasu ba su da ita sun fita, ban san wanda za su shiga ba. Daga nan sai a zo sai a yi tsari, sai ga ina suka shiga, sun dawo ne an daidaita sun ba da haƙuri, wannan wani abu ne daban. Daga nan sai a fito da tsari sabo fil, sai a ga dawa ma za ka yi rigimar, sai a ɗora. Amma dai Buhari ya amince zai tsaya, gwamnoni wanda suke tenuwa sun amince za su tsaya. Saboda haka a APC muna nan daram. Wannan kuma ta hana ka fito ka nemi shugaban ƙasa ba, bata hana ka fito ka nemi takara kowace iri kake so ba. Amma dai Kano Ganduje ne ɗan takararmu, Kano Buhari ne ɗan takararmu, shikenan kurunkus Alhaji, an gama. Ci gaba da wani
Da kai wannan maganar ta kwamiti da aka kafa don sulhunta 'ya'yan jam'iyya manya da ƙanana, idan aka ce Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso an ba shi dama, dawa dawa zai lallabo ne a dawowa zuwa kalau?
Ai wannan to ne shugaban kwamitin, sai ka je ka tambayi Bola Tinubu. Ya kake dariya? Kai tambaya kuma kai tambaya ai.
Abin da nake cewa- A ai siyasa ake.
To siyasa ne.
Wala Allah ko
Na ce da kai waye naɗa ni? Ran da ka ji an shugaban jam'iyya na jihar Kano Ƙaraye, a injiniya Ƙaraye ya naɗa ni, ya ce Musa Ilyasu Kwankwaso kana shugaban kwamiti, yi mun wannan tambaya sai in gaya ma wanda zan lallabo.
To a yanzu ba kana buƙatar goyon bayan al'umma?
Ba abin da nake buƙata yanzu a yi wa mutane aiki, shi kuma na zo nake bayani a taimaka al'ummar Kano.
A siyasance kana buƙatar ƙuri'a ko ƙwaya ce kana
Shi ne nake gaya maka maganar sulhu ga wanda aka saka can Bola Tinubu. Jira muke mu je zuwa wanda ya kirawo. Ai rediyo ce. In an kirawo sai su fito a bayani a ce an sulhunta, sai ka ɗauko labari sai mu fito mu ce eh wannan abu yayi daidai ko bai daidai ba. Shikenan.
To mu kaddara an samu sulhu.
Eh.
Da duk wanda kuke tunanin ba a samu sulhun ba.
Sai me?
Shi ne ke tunanin to ya haɗo za ta yi.
A lafiya lau za a zauna. Ai na sha faɗa a gidan rediyo. Yau na gaya maka idan aka ce Ganduje mai girma gwamna Kadimul Islam ya zo ya ba da umarni ce Musa ga Kwankwaso ya dawo an gama a taimaka masa bai dan sanatan nan ya taho. Alhaji me laifi na? Da kaina zan fito gidan rediyon ce ai jahulan nan ba mu fahimce ta ba, ashe tana da dan wani jaja jaja. Yanzu sun fuskanci gaskiya sun yarda Ganduje jagora ne. Sai ce ku zabar inda hali. Shikenan. Me an gama, ita ce ba siyasa. Me kake so kuma ai wanda yake wannan?
To mu kaddara kuma ba a samu sulhun ba, tunda ɗayan biyu ne zai faru.
Ai dama sun fita. Amma idan yanzu an daidaita sun dawo, wannan kuma wani abu ne daban. Na gaya maka umarnin mai girma gwamnatin da shi nake wa aiki nake jira. Ga yadda za a yi.
Alamu sun nuna da a sulhun nan da ma dai kada a yi sulhun nan, kai duk ɗaya na gurin ka?
Za mu bi. San ba haka ba ne.
Ai na gaya maka, na ce da kai babu ɗan siyasar da yake so ya rasa mutum ɗaya in dai gogagge ne ya san me yake. Ba na farin ciki in rasa ɗan jam'iyyata, amma idan ka rasa yadda za ka yi kuma shi ɗan siyasar taka baya ƙaunar ka, so yake sai ya kada kai saboda baƙin ciki da ƙyashi, ina ganin baka isa ba, ina ganin shi ina da zane, ina ganin ya fi kowa, ina ganin shi ika bai yadda Allah ne ika ba. Alhaji, me za ka yi da shi? Dole ka hakura. Amma Alhaji ba a so, amma tun da shi bai yadda ba, ya za ka yi? Gamin yadda za ka yi.
Me yasa kake son ka sa kalmar ba da haƙuri gare ku kawai ɓangaren ku, baka son ku ɓangaren ku a ce ya ba da wani ɓangaren haƙuri?
Alhaji, ka zo ka faɗa kana ikirari kana kai ka kafa, yanzu ka zo ka kafa abin da ka kafa kuma ka ce bai da kyau, sai a je a bincike ka. Anya abin nan da kai dama dan Allah kai ko dama ƙarya kai? Domin duk abin da sai ka je ka tambaye su baka amsa.
Ba kalmar so ce kuka dai kun sauɗe hanya suke.
A'a, wasu da hanya mai Alhaji wa zai saka karatun makaranta ne? Wanda makaranta ce inda aka biya maka baka iya biya Allahnka ba. Mulki ne fa. Na gaya maka wannan misalin a jihar Kwara. Bukola Saraki, Sarakin baban nasu. Duk wanda zai tsaya zaɓe na gwamna, Alhaji, sai ya haɗa kai da shi. Tun ina tsayawa ana samun matsala, Alhaji, a ƙarshen ƙarshe ya ce ɗansa zai tsaya. Ɗan ma sai da aka samu matsala. Kafin zaɓe Allah ji kansa ya mutu. Alhaji, yau za ka tsaya ka ce duk ran da aka ce da kai yau Rano muna tare da kai muna program, ni ina mai gidanka, sai Allah ya baka dama ka zama gwamna, sai in koma gefe. Idan ka kawo min shawara ka ce za a yi gadar Rano, za a yi gadar Bunkure, za a yi gadar kaza, shawara ka kawo min, sai in ce a wannan Allah sanya alheri. Idan ku zuwa kai kace da niyya za a yi kaza, ya za a yi kaza, sai in ce kai ya ka gani. Kokari zan yi fuskanci ina ka nema. In na ga duk inda zuciyarka take sai in ce ki kada ma mu zo mu bata, sai in koma gefe, sai a zauna lafiya. Ka tafi a Cross River, ina Liyel Imoke, ka taba jin ana rigima da shi? Sun koma gefe, sun san me suke yi. Kaga.
Likita, burin da ake shi na al'umma shine duk abin da aka faɗa ɗin cikin alƙawarkan da kuka yi bisa al'umma, Allah ya baku dama ku cika.
Insha Allah.
Wannan shine burin talaka a gare ku.
Yadda Allah.
Mun sani komai Allah ne shi yake ba da ikon yi, amma ya kake ji a ranka, ƙarfin zuciyarka akan alƙawarkan da kuka ɗauka, gwamnatin jihar Kano ta ɗauka gurin aikace aikacen raya ƙasa, raya al'umma, musamman da ma'aikatarka?
Ai na faɗa, duk wanda ya zo mai kawo takarda zan gaya masa mun karɓa kuma muna sa rai za a yi. In ka samu ka gode, in baka samu ba ba za ka iya gama ba domin abin da yawa mun faɗa. Ni kawai kira na da al'umma shine a cire hasada, a cire baƙin ciki, a cire ƙyashi, ka kuma yadda duk abin da ka samu Allah ne i baka, abin da baka samu ba to ba za ka samu ba. Allah ya gama rubuta, ya gama tsara ma. Kuma duk inda ka kai da baƙin ciki da hasada baka saka hana wani abin da zai ba. Wannan ita kawai nake buƙata ne a zuciyata, ita kuma nake faɗa. Duk wanda ya sani ya sani da wannan tarihin Rano. Saboda haka magana muke, mun fito ayyuka, ci gaba da aiki da taimaka al'umma. Magana kuma muke, mai girma gwamna mai son al'umma ne binni da karkara, kuma mun fito za mu ci gaba da yin aiki. Maganar siyasa kuma za ta zo, domin yanzu baka san da wanda za ka yi faɗan ba. Wasu za su ƙaru, wasu za su fita, kuma wanda za su ƙarun sun fi yawa. Masu fita kuma ba za ka rasa yadda za ka yi da su ba, domin larura ce. In sun fita baka da yadda za ka yi, amma dai baka so ba. Saboda haka wannan ita ce abin da yake gaban mu Rano. Muna dukkanin al'umma na jihar Kano fatan alkhairi.
Yan jam'iyyar APC kamar da suke faɗa, a zahiri tana nuna cewar gwamnan nan da gaske yake na aikin raya ƙasa, raya al'umma. Abu da ya rage wa gwamnati shine a samu ire-iren ka masu faɗakar da al'umma irin aikace-aikacen da ake sa a faɗa dan a gani.
Ko ma ba samu ba, ni zan ci gaba da faɗa na ko ina, ba ni da gibi. Kowace karamar hukuma za mu faɗa, Alhaji. Yanzu na faɗi na ma'aikatan ayyuka da empowerment. Ka bar wannan magana, Alhaji, muna faɗakarwa an samu.
Likita.
Sai an samu da yawa, Alhaji, mu ma za mu yi.
Ba kai kaɗai gani suke garin kaka a ce sai Musa kaɗai.
Wannan ra'ayi ne, mu sai mun faɗa, suna so ba sa so sai mun faɗa. Gwamnatin Ganduje mai son al'umma ce, mai son mutane Kano aiki ne, Alhaji Rano.
Amma ka san hakan yana haifar da zargi ga wasu a ce kamar ba sa yin gwamnati.
Wannan su ta shafa, ni ba na zargi da kowa. Na gaya maka duk abin da zan yi wani ɗauka cewar na kula da shi don in masa wani abu ba na ciki. Saboda haka wanda yake tunanin wannan abin shi ke tunani, wannan kuma yake wani abu wannan ruwansa, kowa da inda tsarinsa yake. Tsari na in tafi a guje mai nasara, wannan shine abin da yake. Wani kuma ya tsaya sai ya tsaya ya yi tsari, kowa da inda Allah ya tsara masa. Saboda haka Ganduje mai son a tafi a guje ne, a maza a gama mutane aiki, so yake kullum a taimaki mutane, domin tenuwa ake da ita karama.
In ka jira babu lokaci. Da kayi delay, Alhaji, wata ran kawai gari zai ga kuma abin bai yiwu ba, ka riƙa da ka sani. To ba ma san mu zo muna da man sani. Saboda haka Ganduje, aiki, ci gaba da aiki, mu ma za mu ci gaba da taimaka maka da baka shawara da yadda Allah. Muna kuma godiya ga al'ummar jihar Kano, muna godiya da kowa da kowa, ko muna fatan cewar wannan tsari da za a shiga daga nan zuwa wata 4, 5, 6 na wayannan World Bank da sauran gurare, Allah isa mutanen Kano na lokacin gama 44 su amfana da wayannan aikace-aikace da za a samu da na gwamnatin jiha da kuma na World Bank. Wannan shine a taƙaice. Bangaren REB, Allah isa zaman da zamu yi da hukumar KEDCO ya zama cewar ya sa an samu ci gaba wanda za a bijiro da abubuwa, ɓangaren su kawo nasu ɗaukin, gwamnati kawo nasu ɗaukin, domin a ci gaba da taimaka al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wannan shine abin da zan faɗa. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, sai mun haɗu sati mai zuwa insha Allah.
Muna godiya, Limamu Karkara kuma likitan siyasa. A madadin sa Dr. Musa Kwankwaso, Musa Ɗan Dare dai kamar kullum shine babban hadimin sa a fagage na kamar labarai, wanda ya sarrafa na'ura Mika'il Muhammad Sa'id ya sarrafa na'ura. Abubakar ne gabatar da cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.